Ka manta kwata-kwata, ka manta. Yana yiwuwa ma idan aka tuna ma ba za ka tuna ba. Shi kuma as-sahwu rafkanuwa ce wadda kana iya ka gano da kanka, ka ji baka natsu ba. Kan idan aka tunatar da kai, da an tunatar da kai za ka iya tuna. Don shi ne aka kira babu da abin nan irin mantuwar da mutum yake yi a cikin sallah, aka kira ta as-sahwu. Kun gane ko jama'a ko? To akwai gafla, mutum ya rafkana, ya ma manta da ne ba. Waham, idan malamai suka yi amfani da kalmar wahami, kun gane, ba gafala ba ce ko rashin abin nan. Suna zargin ka da cewa ba ka fahimci wannan abin ba. Shi ne masu turanci yake cewa "you was carried away". Kun gane ko? Wani dalili ya sa ka samu wahami, amma ba haka abin yake ba. To shine yake so ya ce nan Muqbili ya yi wahami akan ya ce wannan mutane da suke yin istidlali da innamal mushrikuna najisun wahami ne. Kun gane ko? Me dalilin shi Muqbili a cikin littafin shi Almanar? Yace li'annahu hamlun li kalamillahi wa rasulihi ala istilahin hadith. Saboda ɗaukar magana Ubangiji ce da magana Allah, a magana manzon shi akan wani istilahi sabo wanda can da ba a san shi ba. Kun gane ko jama'a ko? A can da babu shi, waton daga baya ne ya faru. Idan kuka duba da yawa wasu mustalah na shari'a, ai daga baya ne aka samo su saboda sauƙaƙe fahimta zuwa ga ɗaliban ilimi. Kun gane ko jama'a? Misali, a wasu abubuwa yanzu irin abin nan, abubuwan nan na taklif da ake cewa guda biyar: alwajib, alharam, sai mi kuma almandub, kun gane ko, almubah, almakruh. Wa'annan mustalahat ne wanda fararru ne wanda aka saka cikin ilimi domin sauƙaƙar da fahimta, jawo kusanci na fahimta ga abin nan. To shi Muqbili yana ganin waɗanda suka ce a innamal mu'minuna najisun, kun gane ko, da Allah ya ce nan innamal mushrikuna, sorry, innamal mushrikuna najis, cewa da wannan istilahi hadis su yi amfani da shi, wannan najasa wadda malaman fiqh suka ɗauka najasa ta zamani ba wadda aka sani ba, to kamar shi Alƙur'ani ba haka yake ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka amfani ne da wani lafazi, wani terms wanda can da babu shi, yanzu aya ta sauka da dadewa, a kawo wani sabon abu wanda babu shi a ce shi ake nufi. Wannan Imamu Shaukani ya ce za'am ne. Wa bainan, ga dalili, ya ce wa bainan najis fil lugha wan najis fi urfil mutasharri'a umumun wa khusus. Tsakanin abin da ake nufi da najasa a yaren Larabci idan aka ce najasa, da abin da ake ce ma najasa a urfi na shari'a, to akwai abin da aka ce ma umumu wa khusus, wanda general magana ce da kuma wannan an khassase ta. Idan aka ce umum, wato wannan general abu wanda wasu abubuwa juz'iyat suna shiga cikin shi, wannan magana ce ta usulul fiqh. Akwai abin da babba ne gaba ɗaya, to za a samu wasu kutulat, wasu abubuwa inda za su shiga cikin shi. Kun gane? To kamar yana son ya ce najasa a urfi na Larabci is tana da faɗi ƙwarar gaske. Kun gane ko jama'a ko? Da najasa a urfi na shari'a shi kuma wani abu ne wanda ake nufi da najasa wanda shari'a ta yi amfani da shi a matsayin najasa. Kun gane? To nan zai yi bayanin abin da yake nufi da. Min wajahin, a wata huska, fal a'malu sayyi'a, ayyukan da ba su da kyau, Najisun lughatan wala la urfan. Kun gane ko? Idan abubuwan da ba su kai abin nan najasa ne ga urfi, abubuwan da ake kyama ga urfi na yare na Larabci. Kun gane ko? Ehen. Wal khamru najisun urfan, najasa ce urfan, wa huwa ahadul atyibina inda ahli lugha. Kun gani? Wajen urfi na abin nan, wajen abin nan, urfi na shari'a najasa ce, amma wajen urfi na lugha idan aka ce giya abu ne mai tsarki. Kun gane ko jama'a ko? Duk da cewa ko ita giya idan kuka duba wajen wasu malamai sun tafi akan cewa innamal khamru wal maisir ko wal azlam ko wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Nan rijis ana nihin rijis na ma'ana ko rijis na shari'a? Shine wannan magana. Wani irin rijis ne? Wani irin najasa ce ake nufi? Ta shari'a ko ta dai muka ce wannan najasa wanda ake abin nan, idan yanzu muka tafi akan haka, wanda wannan shine da yawa cikin malamai sun tafi akan haka, idan giya ta samu kayanka jama'a, sai ka yi me? Sai ka wanke. Ɗai yake da giya abin nan fitsari ya samu kayanka. Kun gani ko jama'a ko? Amma in muka ce a'a, wannan najasa ta ana nihin kyama na wannan abin, to in ta same ka ba sai ka wanke kayanka ba, amma dai rijis ne. Kun gane ko? To shine yake nufi nan. Wal adra, abin nan bayan gari, najisun fil urfain, najasa ce ga urfi biyu. Wani urfi na shari'a, a lugance idan aka ce kashi najasa ne, a shari'a ma najasa ne. To wannan za mu iya gano akwai abin da ga shari'a najasa ne, amma ga urfi na al'ada ba najasa ne ba. Akwai abin da najasa ne ga urfi na al'ada, ba najasa ne ga urfi na shari'a ba. Bala ya ce fala dalila fil ayati. Shi wannan Muqbili ya ce babu dalili na aya na nuna cewa innamal mushrikuna najis, cewa ana nufin wannan najasa ta wannan idan kafiri ya taɓe ka kamar kashi ya taɓe ka. Ina kun gane ba? Wannan shine yake so ya faɗa. Wala yakhfaka anna mujarrada takhaluf al-lugha wal istilah fi hadhihi al-afrad la yastalzimu adam sihhati al-istidlal bil aya ala al-matlub. Mala ya ce a tafi maganar da Muqbili yayi akan cewa da luga da yaren Larabci ko al'ada ta mutane tana iya da shari'a da al'ada ta mutane urfi yana iya bambanta. Yace kuma saɓanin bai hana har wa yau a ce kuma wannan akwai inda suka yi daidai. Kamar da me? Kamar kashi, bayan gari, a luga, a urfi da al'ada ƙazanta ne, da shari'a shi ma ƙazanta ne, ko ba haka ba? To don haka shi Imamu Shaukani yana son ya kawo hujja akan cewa ko da a luga ake nufi, kuma bai hana a shari'a ma innamal mushrikuna najisun ya zama su ma har yanzu still dai najasa ne. Kun gane ko jama'a ko? Wallazi fi kutubil lugha anna an-najisa diddu tahir. Abin da yake a littattafan Larabci, a littattafan luga na harshen Larabci, idan an ka ce najasa to ana nufin kishiya duk abin da bai da tsarki shi ake nufi abin nan. Kun gane? Qala fil qamus, abin da ya faɗa a cikin qamus, an-najisu bil fathi, a najasa da fataha, awa nunun fataha a ce na, wa bil kasri a ce an-nijis, bil fataha a ce an-najas, jimun kenan, ko kuma an-najisu da wa jimun kasara duka ana faɗa. Kun gane ko? Wa bit tahariki ka katifin wa adudin didd tahir. Duk abin da bai da tsarki shi ake ce ma a najasa. Falladhi yanbaghi ta'wilu alaihi, Abin da ya kamata mu dogara gare shi, mu lura da shi, fi adami sihhatil lihtijaj biha huwa ma arrafnaka, na rashin kafa hujja da wannan aya na cewa innamal mushrikuna najis, a ce ana nihin najasa ta wagga shari'a wadda muka sani, idan kashi ko fitsari ya taɓa jikinka sai ka yi tsarki. Malam ce shine abin da muka sanar da kai, wato abin da ya gabata. Wa hadithul babi, hadisin da aka kawo akan wannan babi, aslun, dalili ne, shine al-asl nan, dalili ne fi taharatil muslimi hayyan wa mayitan, dalili ne na nuna a tsarkin mu musulmi, sawa'an yana da rai ko ya mutu yana da tsarki. Amma alhayyu fa ijma'u, cewa mutum musulmi lokacin da yake rayayye, ya ce wannan ijma'i ne. Jama'a, me ijma'i? Shine abin da duk al'umman musulmi gaba ɗaya babu saɓani suka ittifaki gare shi, wanda yana da wahala. Kuma ijma'i shine mataki na uku, hujja ta uku ta shari'a, bayan ka ce alqur'ani, ka ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ijma'i. To ya ce ijma'i ne tsakanin al'umman musulmi cewa musulmi ba najasa ba ne. Amma wa ammal mayyit, amma najasan mutum in ya mutu, fa fihi khilafun, nan ka akwai saɓani. Kun gane ko jama'a ko? Wasu ce hayya wa mayyitan. Fa dhahaba Abu Hanifata wa Malikun wa min ahli albayt alhadi. Kun gane ko? Nan da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da mazhabar Zaidiya, ba mun gaya muku zai riƙa kawo Zaidiya ba, wanda ita ce huwa aqrabu al-mazahib ila mazhab ahli sunna, Zaidiya. Kun gane ko? A Alhadi wal Qasim dukkan su malaman Zaidiya ne manya manya. Kun gane ko? Yace wal mu'ayyidu billahi wa Abu Talib ila najasati. Dukkan waɗannan sun tafi akan cewa idan mutum ya mutu yana iya zama najasa. Kun gane ko jama'a ko? Yana zama najasa. Wa zahaba ghayruhum, wa'anda ba a ambata ba nan. Wa'anda ne ba ambata ba? Shafi'iyya da Hanabila, wanda ce hadda abin da Zahiriya sun tafi akan cewa in ya mutu, mutum ya mutu, still dai musulmi ba najasa ba ne. Wastadalla sahibul bahari, kun gane ko, lil awwalina, a wannan mai albahar littafi ne na abin nan Zaidiya, ya kawo hujja lil awwalina ga waɗanda suka ce akan ra'ayin farko. Wani ne ra'ayin farko? Cewa a idan mutum ya musulmi ya mutu najasa ne. Alan najasati, akan najasa, bi nazhi Zamzama min al-habashi, lokacin da bahabashi, kun gane ko, ya taɓa ruwan Zamzam. Hadisin, wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas ne. Muna ji, ya nemi a kwalhe ruwan Zamzam. Kun gane? A kwalhe ruwan Zamzam. To wannan shine annazhi. Na rubuta wannan hadisi wancan satin, sai dai ban zo da littafin ba. Kun gane ko? To ina ga zai kawo shi a nan. Wanda yake shi abin da ya ce wa hadha ma kaunihi min fi'l Ibn Abbas. Kun gani? Duk da cewa magana ce ta Ibn Abbas, kama akhrajahu ad-Daraqutni anhu, kamar da Daraqutni ya waito shi daga ya fitar da shi daga Ibn Abbas. Kun gane jama'a ko? Wa qawlu sahabi wa fi'luhu la yantahidu lil ihtijaj bihi ala al-khasm. Wannan wata ka'ida ce usuliyya. Maganar sahabi, mu kula da wannan ka'ida jama'a. Maganar sahabi hujja ce as far as ba ta yi contradicting da wani sahabi, ta maganar wani sahabi ba. Amma duk lokacin da maganar wani sahabi ta ci karo da ta wani sahabi, to dukkan su iza ta'aradata saqaqata, ita ce ka'idat. Iza ta'aradata Saqatata, saboda wani sahabi bai da wani fifiko akan wani in terms of hujja. Lalle Allah ya bambanta su, amma in aka zo magana ta abin nan, idan wani ya abin nan, to yanzu dukkan hujjojin ƙarfin su ɗaya, sai dai a fita wani wuri wajen neman hujja. Kun gane abin da yake nufi? Yanzu idan hadisi, mun san ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ga sunna Annabi babu contradiction, sai dai wani dalili ya zo, ko dai ku ba ku gane ba, ba contradiction ne ba, ko wani ya shafe wani, ko wani ga dalilin da sa aka faɗe shi. To mu tafi ma ba a samu dalilin ba, aka samu hadisai biyu ko dalili na sunna guda biyu sun ci karon juna, to dukkan su wannan dalilan ba za a yi amfani da su ba, za a fita waje. Wajen me? Wajen waɗannan hujjojin. In ana son a san wani ne za a amfani da shi, sai dai a fita wajen hujjoji a samu wata hujja daban ta yi collaborating ɗinta, don duk ƙarfin su ɗaya. Kun gane jama'a? Yanzu bari mu faɗe shi practically. Yanzu wannan hannun ne da wannan hannun suka yi collision haka, kowane yana ƙoƙarin tura wani, ba wanda zai iya tura wani. In ana son wani ya tura wani, ko dai wanda ya tura wannan a wuce ko a yi nan, to tun da ƙarfin su ɗaya dukkan su, yanzu sai a samu collaborative evidence wanda zai ƙarfafar da wannan domin a tura guda. Kun gane? To shine malam yake son ya tabbatar a nan. Yace maganar, duk da cewa maganar Ibn Abbas ce wadda ta saba ma wasu daga cikin sahabbai, ya ce wa qawlu sahabi wa fi'lu la yantahidu lil ihtijaj bihi ala al khasm. Duk da cewa maganar sahabi ko aikin shi ba ta da ƙarfi wadda za ta zama hujja akan abokin husuma shi wani sahabi, amma dai muhtamilun an yakuna lil istiqdari la lin najasa. Kun gane? Shi wannan bahabashin da aka ce ya fada cikin abin nan ruwan Zamzam, wannan ya sa an fitar da ruwa, an kwalhe ruwan, ya ce wannan ana iya ɗaukar shi muhtamal, ana iya probably. Me ake nufi? Ya yi haka ne saboda ƙazanta, ba wai don najasa ba. Akwai abin da za ka yi, ka yi shi don ƙazanta, amma don gudun ƙazanta, amma ba don najasa ba. Yanzu majina, jama'a, majina ta samu kayanka, amma da saboda kana ƙazantarta, ka ga ba ka iya sallah sai ka wanke ta. Wannan yana nuna najasar na majina? Ai majina ba najasa ba ne, ko najasa ne ko? Ba najasa bace. To akwai bambanci da kyama da kuma me, da haƙiƙanin abu wannan ƙazanta ne. Yanzu kamar abin nan kyankyaso, najasa ne ko halal ne? Ai kamar muna magana akan kyankyaso. Kyankyaso jama'a, eh kyankyaso jama'a, eh najasa ne? Eh, za ku yi mamaki ai. Kyankyaso najasa ne ko abin nan? Eh, saboda me? Ka tabbatar da yana cin ƙazanta? Ka tabbatar da jalala ne? Da ta eh dalilai na mi? Inda yake fitowa. Ta za mu zo wannan babi insha Allah. Ku kawo wata dabba. Eh eh, a kaza kan ai baka kota. Eh, a wai abinda bambance shi da kyamarka, shi halal ne a matsayin shi, amma ba lalle ba ne. Yanzu abin da ake abin nan na dodo alkwatu, dan kai dodon ko dan kana kyamar shi bai zama najasa. Don haka shi yake son a bambanta tsakanin kasancewar abu Ka ƙi shi don kyama da mi da najasa. Mala ya ce wa mu'aradun bi hadisil bab, har wa yau ya saba ma hadisi na wannan babi da aka kawo. Wani hadisi shine hadisin Huzaifa da hadisin Sayyidina abin nan Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini ai baya zama najasa. Kun ga ya saba mashi, ko ba haka ba? To don haka aikin Sayyidina Ibn Abbas, kun gane ko, baya nuna wanda ya saba ma hadisi karara. To sai mu ɗauke shi akan cewa Sayyidina Ibn Abbas ya yi haka domin jin ƙazantar shi wanda ya shiga cikin ruwan, ba wai don ruwan ya zama najasa ba. Kun gane ko jama'a ko? Shine kawai yake so ya faɗa. Wa bi hadisi Ibn Abbas nafsihi inda Shafi'i wal Bukhari ta'liqan bi lafzi al-mu'minu la yanjusu hayyan wala mayyitan. Kun gani hadisin da Ibn Abbas da kanshi ya ruwaito ya saba mu aikin shi. Da Imamu wajen Imamu Shafi'i ya ruwaito shi da Imamu Bukhari, sai dai ta'liqan. Kun gane ko? Cikin abin ga Sahihul Bukhari bi lafzi al-mu'minu la yanjisu hayyan wa mayyitan. Mumini baya zama najasa yana raye a ko kuma abin nan ko kuma idan ya mutu. Kun ga wannan hadisi shine Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka kawo hujja akan ɓangare na biyu na cewa mumini musulmi ba najasa ba ne ko ya mutu. Wala Allah Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Zaidiya da suka ce akan cewa idan musulmi ya mutu ya zama najasa, ko dai musu ga hadisin gaba ko kuma wannan hadisin bai inganta wajen su. Kun gane ko jama'a ko? Wa bi hadisi Abi Hurairah al-mutaqaddim, wanda ya gabata, wani hadisi ne wanda ya gabata na Abu Hurairah, shine wanda annabi ce da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana da najasa, ya abin nan ya kauce ya je wanka, sannan ya dawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mishi ai al-mu'minu la yanjisu. Haka ne? Wa bi hadisi Ibn Abbas aidan inda al-Baihaqi, inna mayyitakum yamutu Tehran, haƙiƙa mataccen ku yana mutuwa alhali yana mai tsarki, fa hasbukum an tagsilu aydiyakum. Don haka abin da kawai yake akan ku shine a wanke hannayenku. Wannan hadisi malamai suna da magana akan shi, amma alal aqalla wasu malamai sun ɗaukaka shi zuwa martabatul hasan. Kun gane ko jama'a, cewa wannan idan mutum ya mutu da tsarki yake mutuwa, wannan hujja ce akan Malikiya da Hanafiya. Dan shi ne a su Malikiya da Hanafiya suka tafi akan idan mutum ya mutu wankan mamaci. Kun gane ko? Wankan in kawwa mamaci idan ka abin nan sai ka yi wanka. Kun gane? Yana cikin hujjojinsu. Wa tarjihu ra'ayi sahabi ala riwayatihi an annabi sallallahu alaihi wasallam wa riwayati ghairihi min al-qara'i allati la yudra bal hamilu alaiha. Wannan ya ce Imam Shaukani ya ce rinjayar da, kun gane ko, ra'ayin sahabi akan ruwayar da shi ya ruwaito hadisi ƙarara da kuma wani shi ya ruwaito, malam ce abin ban mamaki ne. Amma ga usul abin da aka sani shine, kun gane ko, duk da cewa akwai usul ɗin da ke ya tafi akan cewa idan a sahabi ya saba ma abin nan ruwayat shi ya fi sani daga abin da ya ruwaito. Kun gane ko jama'a ko? To amma ta wannan ɓangare na farko ya saba ma hadisin shi ƙarara, sannan na biyu ya saba ma wani daga cikin ra'ayin wasu sahabbai, ya ce to wannan yana cikin qara'i. Wa fil hadisi, to nan ya gama magana ta usulul fiqh jama'a, sai ya ci gaba ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi min al fawaid akwai fa'idodi al mashru'iyya, min al fawaid Fa'idodin da za mu tsinta a cikin wannan hadisi shine mashru'iyyatu taharati inda mulabasatil umur al-azima. Abin nan, yin tsarki generally wajen mu'amala da al'amura masu girma. Ina samu wannan fa'ida, jama'a? Yin tsarki lokacin da za ka yi mu'amala da abubuwa manya-manya. Jama'a, ku duba mana ina ya ɗauko wannan fa'ida cikin hadisan nan guda biyu, hadisin Huzaifa da hadisin Sayyidina Abu Huraira. Eh? Wajen haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masha Allah. Lokacin da ya ƙi yadda su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin Annabi daga nesa, shi yana da janaba, ya kauce sai da ya je yayi wanka. Kuma wannan haka ne, jama'a, kun ga yana cikin girmamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu har wa yau, malam ce wa ihtirami ahli al-fadli wa tawqiruhum, da girmama masu daraja. Kun gane ko? Da waton da darajar tasu. Duk wanda yake da daraja, in zaka je haɗuwa da shi, za ka yi fita mai kyau. Yanzu idan aka ce shugaban ƙasa ya baka invitation appointment, ka same shi ƙarfe kaza, kana tafiya as normal yadda sauran kake zuwa mutane. Don haka ashe yana cikin girmamawa ga manyan mutane a kai fita mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce wata ran Sayyidina Umar ya bashi alkyabba, ya ce, "Ya Rasulullah, ga wannan abin nan alkyabbat, ka riƙa saka ta idan za ka haɗu da baƙi." Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani al'amurul azima suka zo yana canzawa. Kun gane ko, jama'a? To don haka ya ce wata irin da darajar ta manyan mutane. Wa musahabatuhum ala akmalil hay'ati. Har wa yau muna fahimta a cikin wannan hadisi a zamantakewa da ahlul fadli, mutane masu daraja, akan mafi abin nan siffa mai kyau. Yana da daraja ko malami ko mi, ka zauna ya zama ka mutunta shi, ba ɗan hau ba, ka zo jikinka na tsami. A'a, ka je ka yi wanka, ka saka kaya mai kyau, ka saka turare in da sauƙi akwai shi, mun gani, kai ma za a fi darajar ka. Kuma kada ka ce ai kai babu ruwanka abin nan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, akwai ruwaya ma wanda kace wannan Ibn Abbas ko shi idan zai haɗuwa da manyan manyan mutane yana yin abin nan, yana shan ado da kyau da kyau. Wa inna ma hada Huzaifa, mala ya ce dalilin da yasa Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu ya bauɗe an Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kauce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani hanasa Abu Huraira, shi ma Abu Huraira yayi baya, li annahu sallallahu alaihi wasallam, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana ya'tadu mumasahati ashabi, saboda ya saba abin nan mubashara, taɓa sahabban shi, ko dai ga musafaha, kun gane ko, ko ya saka jiki tare da su don nuna soyayya da sahabban shi, yayi kusa da su. To don haka ba su son a Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kusa gare su ya ji wani abin nan canzawar jiki. Kuma jama'a, ko da an ce babu komi, kamar da Annabi ya tabbatar ma Sayyidina Abu Huzaifa da Abu Huraira cewa ba musulmi baya najasa, amma su wannan ifrazat waɗanda suke fita a cikin jikin ɗan adam, abin da ake ce ma ifrazat, wani abubuwan da ka fita na gumi da mi, duk lokacin da mutum ya fitar da maniyi, kai ba maniyi ba, har maziyi, kun gane maziyi bai kai abin nan ba ko? An tabbatar da malaman lafiya sun tabbatar da wani abu yana fita cikin jikin mutum na ɗoyi, wanda ma in mutum ya sani zai iya gano cewa wani bai da tsarki. Ko kuna ga akwai mutane wasu ba su iya gane, wani na ganewa, wani ya san, kun gane ko, wani zai iya gano cewa wani Yana cikin janaba. Amma ku duba shari'a, sai ta wajabta wanka. Wannan abin da ke fitowa a cikin jikinka, wannan ifrazat ɗin, abubuwan da jikinka ke fitowa lokacin da za ka shiga wani hali, kun gane ko, na nishwan, kajin daga shwan, wanda daidai yake da lokacin da shi ma mutum ya shiga yanayi na giya. In mutum ya sha giya, wasu ifrazat za su hito a yi, saboda yana cikin wani abu na farin ciki wanda bai da dalili. To ai ko shi wanda yake hidda wannan ruwan, wani daɗi ne yake fita, kamar da shi ma ɗan giya yake jin wannan daɗin, sai jikin shi ya fito da wasu abubuwa. Kun gane ko? Ba normal zufa ba ne. Kun gane? To kun ga in mutum yana cikin wannan yanayi, to bai kamata ya zo ya yi ta mu'amala ba yana cikin janaba, ko da shi bai jin abin nan ɗoyi na jikin shi, ya zama mutane yana abin nan nasu, yana cutar da su da wannan, kuma daga nan kaga ba za su girmama shi ba. Sannan Annabi in ya haɗu da su, idza laqiyahum waddu'a lahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya al'adance wa sahabban shi addu'a a koda yaushe. Haka za rawahu Nisa'i wa Ibn Hibban min hadisi Huzaifa. Haka Imam Nasa'i da Imam Ibn Hibban suka rawaito shi daga hadisin Sayyidina Abu Huzaifa. Mun gani, kuma Imam Nasa'i ya inganta shi. Falamma dhanna anna al-junuba yatanajjasu bil hadasi, kun gane ko, khashaya an yumarisahu an yumasihu ma ka'adatihi, fa badara ila iktisali. Mala ya ce lokacin da Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Huzaifa suka yi zaton cewa mai janaba yana zama najasa saboda hadasin da yake da shi, wannan janabar tashi, saboda janabar da ta same shi yana iya zama mai najasa. To don haka sai suka ji tsoron haɗuwa da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har su sha hannu da shi, su haɗa jiki da shi, kamar da Annabi ya saba abin nan. Don haka ashe kenan wannan shi ke nuna muna lokacin da kai a matsayinka na babba ana son ka jawo mutane da jiki. Nan jawowa da jiki ɗin nan fa da ake magana, ba wai yana ɗaukan na ma'ana, yana ɗaukan har ma haɗa jiki da zan baka kyaman mutane. Mutum bai kyaman mutane, za ka ga hannu ma in kana salama da shi yana tare ka haka, kaka abin nan, kana abin ga hannun shi zaka ji cewa tsaya can shi yake nufi. Ko kusan suna sallama haka ba, tsaya can. Kun gane? To don haka sai suka yi gaugawa ilaktisali zuwa su je su yi wanka. Wa inna ma zakara al-musannif, mala ya ce mai littafi ya ambaci wannan, rahimahullah, Allah shi mashi rahama, ya ambaci wa hadha al-hadisi, wannan hadisi, fi babi taharatil ma'i, a babin tsarkin ruwa, almutawaddi bihi, wanda aka yi amfani da shi. Yana so ya faɗa mu dalilin da sa malaika wannan hadisi, bi qasdi takmil al-istidlal, domin manufar shi ya cika hujjojin da yake ta kawowa na kafa hujja ala adami najasatil ma'il mutawaddi' bi, na cewa ruwan da aka yi arwalla da shi ba najasa ba ne. Mun ji hadisin Jabir, Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi bai da lafiya, yayi arwalla, bayan yayi arwalla ya yayyafa mashi sauran ruwan. Sai kuma wannan hadisan da ake bayani guda biyu duka dai, ya ce waɗannan hadisan ciko ne ga waɗancan hadisin Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Li'annahu, domin yadda al'amari yake, idza thabata anna al-muslima, idan ya tabbata cewa musulmi la yanjusu, baya zama wa najasa, to fa la wajha li ja'al al-ma'i najisan. Babu dalili, shine fala wajha, babu dalili na sanya ruwa su zamo najasa bi mujarradi mumasahatihi ko lahu. Babu dalili saboda kawai mutum ya yi amfani ya taɓa ruwa a ce kuma ruwan ne ya zama najasa. In dai har shi ba najasa ba ne, ai najasa ita ke ɓata najasa.
To wanda ya taɓa ruwan ba najasa ba ne. To don mi saboda kawai taɓa ruwan a ce ya abin nan? Mala ce wa sai a fi hadal kitabi babun, a wannan littafi da sannu babi zai zo ma'aqudin la'adami najasatil muslimi bil mauti. Kun gani, zai kawo mana magana kenan wannan da ya ɗan taɓo ta can, wanda yayi domin kawo hujja akan cewa musulmi bai zama najasa saboda ya mutu. Shi kan rashin zaman najasan musulmi lokacin da yake raye ya ce muna ijma'i ne, ba ma ittifaki ba, a'a, ijma'i ne. To babi zai zo muna na magana rashin zama najasan musulmi bayan ya mutu. Dama ba shine ake da saɓani akai ba. Malai ce wasa yushirul musannifu, mai littafi wani ne, wa yake nufi a nan? Al-Majd meme mai Muntakal Akhbar, wanda shi Imam Shaukani yake fassara, yake wa shari, ya ce da sannu zai nuna ila hadal hadisi hunalika, a wannan zai nuna wannan hadisi a can. Wani hadisi? Wannan wanda yake cewa inna mayitukum yamutu Tehran fa hasbukum an tagsilu aydiyakum, da kuma hadisin mu'mini bai zama najasa hayyan wa mayitan. Mun gane ko? To a nan to za mu zo maganar ingancin hadisin insha Allah kafin mu zo ga maganar a hukunce-hukuncen da suke abin nan. Wannan karatun sauran karatunmu ne na satin da ya gabata ba mu ƙarasa ba. Muna ji ko jama'a ko? A yanzu me shawara, za mu shiga wani sabon babi ko mu tsaya mu tattauna? Eh? Yanzu sauran minti nawa a kira sallah? Eh? Ya shekana? Eh? Taw. Ai kamalin. Ai kamalin akwai ƙarin bayani sai ka cika ta muna eh? To, Allah saka da. To jama'a, a ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam. Eh? Ta, Allah sa. Zuma. Eh. Eh. Ko kuma? Zuma. Ai zuma lafazi na abin nan tana da tsarki, kuma ai duk wannan ƙwarin dukkan abin nan dukkan su ƙwari ne masu tsarki. Sannan shi abin nan zuma ɗin nan, a wannan kashin da kake cewa ai ya tabbata kan abin Qur'an shifa'un linnasi, ko ba haka ba? Magani ne da mutane alqur'ani. To ita sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa najasa ba ta taɓa zama magani. Kaga in ko najasa ce wannan kashin ƙudan zuma, kun gane ko? Wanda yana cikin abin da ake amfani da shi a tsibbin nabawi, kun gane ko? Mafi tsarkaka ma ita zuma ɗin, kun gane ko? He da sauran abubuwa. Don haka zuma mai tsarki ce. Sannan ba ma zuma ba, ai sai dai mutum ya yi ƙyama da yawa. Yanzu kashin dabba saniya mai tsarki ne ko abin nan? Mai tsarki ne. Da yanzu in kashin saniya ya same ka baka cewa sai ka wanke, amma kai kana kyama, don haka don shi ne kake son ka je ka wanke. Amma kashin saniya ba najasa ba. Kun gane ko jama'a ko? Kashin dabba kawai da yake najasa shine jalala. Jalala. Za ka ce jalala ita ce mai mu'amala da ƙazanta kamar irin ungulu. Kun gane ko? Su kan wannan duk kashin su najasa ne. Amma wannan abin nan ga raƙumi harshen fitsarin shi ana yi. Kaga inda najasa ne ko ba abin nan ba. Amma na mutum fa Shi wannan najasa ne. Kun gane ko? In wa alaikum salam. Da juna, eh. Mala ya ce idan maganar sahabbai da muka yi magana a ƙa'ida ta ci karo da juna, muka kawo ƙa'ida idza ta'arada ta saqatata. Idan magana biyu masu ƙarfi masu daraja guda suka ci karo da juna, to dukkan su sun faɗi, sai dai a samu wani abin. Sai ce to ai akwai wata ƙa'ida wadda ta ce aljamu aula min tarjihi. Kun gane ko? Ai in ka ji an ce ta'arud, kun gane ko? An kasa tarjihi. Kun gane ko? Reconciling. Kun gane ko? Nan ne za su faɗa. Dama ba mun ce inda za su yi ta'arud ba sai an bi hanyoyi na hana ta'arud ɗinsu. Na farko a ce wannan magana farkon musulunci take, wannan kuma ba farkon musulunci misali. Ko wannan sahabin da ya faɗi wannan magana tun lokacin zuwa annabi Madina aka iza shi wuri kaza, magana shi ce abin da bai san ga hukuncin da ya dawo baya ba. Ko wannan hadisin bai inganta ba, don haka wannan hadisin shi kuma ya inganta. Kai kan abubuwa da yawa na mi na tarjihi. In aka kasa duka wannan hadisin, wannan magana lalle ta inganta, ita ma wannan ta inganta, ta wannan sahabi ce, sannan wannan an kasa gano wacce ta zo farko, ko kuma ko da ba farko ba, ba wadda ta shafi wata. An kasa samu wani hadisi wanda zai tabbatar da magana ɗaya daga cikin sahabban. Dan yanzu idan aka samu wani hadisi wanda zai tabbatar da magana ɗaya daga cikin sahabban against na wancan, na wanda za a ɗauka? Na wanda abin. Don haka ba ma magana shi ce muka amfani da ita, da wannan hadisi muka amfani. To don haka ya ce aljamu aula min at-tarjih. A koda yaushe ka'ida haka take. In dai za a iya haɗa maganganu biyu su yi aiki tare, malamai suka ce yafi bisa ga a rinjayar da wata akan wata. Amma ina ne za a yi tarjihi? Idza ta'azzara al-jam'u fa yu'alu ila at-tarjih. Idan aka kasa haɗa kansu hantunan maganganun, sai a koma wani, sai a koma a yi tarjihi. Kun gane ko jama'a? Duk da cewa Imam Abu Hanifa ya tafi akan tarjihi fa wani hukunci ne, kamar an shafe wancan ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai a yi tarjihi akan, amma ba za a yi tarjihi ba sai an samu makaman da za su abin nan. Cikin makama a samu wani collaborative evidence da zai ƙarfafa. Ba wai haka kawai za a ce to kai ni dai na ɗauki magana Abu Huraira ko kuma na ɗauki maganar Huzaifa kawai don raɗin kanka. A'a, akwai hanyoyi na tarjihi. Wannan magana ta fi inganta, ko kuma wannan magana akwai wasu hujjoji na wasu sahabbai wanda suke ƙarfafa ta fiye da wannan, ko na hadisi. Kun gane? To nan sai a ce to wannan za mu ɗauka. Kila shi da kake magana ko? Allah ya sa mu dace. Ta bismillah malam. Marisa. Eh? Eh. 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 A ba ku komi. A fita abin ga da pampers da abin nan, ai babu komi, saboda mutum yana ɗauke da najasa. Kun gane? Ko kai aka kwashi abin nan pampers ɗin aka sa cikin leda, aka sa cikin aljihu, kai sallah da shi. Ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Jama'a, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ai ba najasa tana da abin nan ba. Kun gane ko? Dan shi ne yanzu najasa da take cikin cikunan bani Adama. Eh? Yanzu najasa take cikin abin, sai mutum ya ce to gaskiya akwai najasa cikin cikin shi. Don haka sai ya tafi yayi bayan gari sannan zai yi sallah. Kuma yana jin lalle, yana jin abin nan. Ai nan da aka ce a babu la salata liman yudafi'u abin nan, akhbathaini, ko ba haka ba? Babu sallah ga wanda yake ta tunkuɗe ɗeniya ko da fitsari ko abin nan.
Ba wai dan in yayi sallah yana jin fitsari ko na jin bayan gari babu ta ba, a'a, saboda rashin natsuwa. Amma as far as abin bai fito ba, kun gane ko? Babu komai. Don haka pampers ɗin ba komai, abin gani na abin ga kai ko ɗan adam. Akramakumullah. Kun gane, wanda yake da rashin lafiya ta wannan yoyon fitsari ko yoyon kashi, ya zama yana cikin pampers ɗin bai abin nan ba, ya yi sallah da abin nan ta yi, ko shi karan kanshi. Kun gane ko? To balle wannan ma akan yaro ne shi ke ɗauke da abin nan. Kun gane? Haka yake kamar wajen sallah. Yanzu misali a ce ƙasan nan namu ko ƙasan abin ga akwai najasa, ka ɗauko kafet ka aza, ka yi sallah sama, bai ba? Ko ka zo saman soak away ka yi sallah, soak away na kashi, akwai sallah ka ko babu? Eh, kaga ya haifan fas abin nan. To Allah ya sa mu dace. To yana ga sai mu dakata a nan ko sai a kiran sallah. To bismillah, tambaya ta ƙarshe. Wa alaikum salam. Eh? Rijiya. Eh. Eh. Eh, eh. Yes, wannan za mu zo ga maganar shi babi na gaba na abin da ke ɓata ruwa. Za mu zo ga hadisin idza balagal ma'u qullataini. Mun gane ko, lam yahmil al-khabath. Idan ya kai ƙulla biyu, wanda na rijiya ya kai wannan, za mu zo ma da ainihin total ɗin na abin ga. Ka gane? Wannan warin da bi idan aka abin nan fitar da in ma ya rinjayi ruwan, aka fitar gwargwadon da ake ganin ruwan ya tsarkaka, shi ake ce ma nazhu. Abu ya faɗa cikin na abin nan najasa ko irin dam ko wani abin nan a kwalhe ruwa waɗanda har ana ganin najasar ta tafi. Kun gane ko? Eh, to wannan warin baya cutarwa. Na akwai warin da najasar ta tafi, babu ta, amma har yanzu warin na nan. Kun gane ko? Kamar yanzu akramakumullah, wari na hannu da ɗan adam yake tsarkake hannun shi na hagu, yake tsarkake abin nan duburar shi bayan ya abin nan. Za a samu bayan ya gama ya wanke hannun, still wannan wari yana nan. Wari yana hana a ce yanzu hannu ya tsarkaka? Eh? Har yanzu warin na nan, amma dai tsarkin yana abin nan. Insha Allah duka za mu zo wannan maganganun insha Allah a babi na gaba. Amma ba daga wannan ba, duka dai cikin babu tsahara zai kawo shi. Allah ya sa mu dace. Eh, ai ga malam, bari mu je, malam yana da, malam ya dawo. Eh? Malam ne zai magana? To bismillah Sheikh. Malam Nasir. Ɗauki wannan ka kai malam, shi ne yake shiga ko? Wannan yana da fa'ida ƙwarai jama'a. Karatunmu na live cam da aka kai wannan sinici ya fita kan gaɗa kan. Kun gane ko? Fiye da duk mutum da riƙa shi lokacin da yake.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'd. Ni abin da zan ƙara shine mu ɗaliban ilimi, a ƙwazon da za mu yi shine mu lura da cewa a darasin da muke yi ko muka yi yanzu da wanda muka yi a baya yana nunawan cewar watan addini ba ya tsaya wa wani abu ne ba da ya wuce dalili, hujja. Domin kun ga yadda Imamu Shaukani yake ta naƙashe hujjojin da dalilan. Kenan addini ba a gane shi a mazhaba guda, ba wai mazhaba guda abin da mazhaba guda ta tafi ba. Kullum addini da dalili ake yin shi. Saboda haka ko da mazhaba ta tafi akan wata fahimta, idan dai aka zo ana muƙarana na hujjoji da ƙera hujja, to za a fitar da Wasu bayanai na ilimi wanda zai baka damar ƙwaƙwalwarka ta buɗa, ka fahimto wasu abubuwa kamar yadda kuka ga yanzu malam ya yi mana bayani da yadda Imamu Shaukani ke naƙasha hujjoji. Addini yana akan dalili, mu riƙe wannan, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, mu yi salati ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallamta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, albarkacin haɗuwar da muka yi a wannan waje, muka yi irin wannan zama da malaminmu ya yi mana bayani na ilimi. Muna roƙon Allah, abinda Allah ya alƙawari zai ba da masu irin wannan aiki, kar ya haramta masa, ya haramta mana mu da muka zo a matsayin almajirai. Allah ya haɗa mu da shi. Allah ya kwaran yadda abinda dukkan yake damun kowa ɗaya bayan ɗaya da kuma bakin mu gaba ɗaya. Mun tsananta da abinda muka yi da salatin da muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zauna da wannan ƙasa lafiya. Allah ya mana maganin abin da muke jin tsoro. Allah ya sanya kwanciyar hankali, zaman lafiya da ƙaruwan arziki a tare da mu. Allah ya sa babu rabon shaiɗan a cikin abin da muke yi. Allah ya cire rabon shaiɗan. Allahumma ij'al amalana kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wa la taj'al li ahadin fihi shay'an. Assalamu alaikum.